أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi addu'o'i mujarrabai, magungunanmu na gargajiya, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna ɗauke da wani sabon fa'ida da za mu sanar da al'umman musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka saba, muna kawo muku addu'o'i daban-daban na neman biyan buƙata ko kuma fita daga ƙunci ko damuwa da muka samu kawukanmu a ciki. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da bawa ya samu kansa cikin damuwa ko ƙunci ko yake da buƙata, to babu fa inda zai kai wannan buƙata ya samu biyan wannan buƙata sai wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya ce lallai ku roƙe ni zan karɓa maku. Sannan har wa yau ya zo a ruwayan hadisi cewa Allah na ƙin wanda yake yawan kai buƙatunsa ga ababen halitta, kuma yana son mutumin da yake yawan kai buƙatansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai zurfafawa kullum ya ta kai kokensa da buƙatunsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To fa'idanmu na yau da za mu bayar, wato fa'ida ce na aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Kuma kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mu'ujiza ce ta manzon Allah babba. An tambaya aka ce wacce mu'ujiza ce babba daga cikin mu'ujizozin manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mu'ujizozi da yawan gaske wanda la tu'addu wa la tusa, kuma mun sha jin su daga bakin malumma. To amma wacce tafi girma ita ce Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani mafita ce, Alƙur'ani waraka ce, Alƙur'ani nan ne tsiranmu take na duniya da lahira. Kuma duk wata buƙatan da muke da shi, Alƙur'ani za ta iya zama mana mafita, za ta zama mana sanadiyyan biyan wannan buƙata. Ba mu da kamar Alƙur'ani. To yau fa'idanmu na yau aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani, za mu gaya muku fa'idanta da yadda ake amfani da ita a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙata, ko kuma a roƙi Allah ta'ala a fita daga ƙunci ko tsanani. Wannan buƙata kuwa kowace iri ce, haka kuma wannan tsananin ko ya ka samu kanka a ciki, in dai ka lizamci wannan addu'a da za mu faɗa, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala buƙatanka za ta biya kuma za a dace. Wace aya ce muke son mu kawo muku fa'idanta? Ita ce ayan da take cikin suratul Naml, aya ta 62. Ga ayar kamar haka.
Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su.
Ita wannan ayan da muka ji karatunta yanzu, daidai nan ake tsayawa. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a, nan ake tsayawa. To ya ake karanta wannan ayan, ko in ce ya ake azkar na wannan ayan domin neman biyan buƙata ko kuma fita daga ƙunci? Da farko dai a mata bayaninta da za mu yi a yanzu yadda ake amfani da ita, za mu kawo muku nau'uka guda biyu. Nau'i ta farko yadda ake amfani da shi shine mutum zai karanta wannan ayan daidai wa yakshifu su, sai ya karanta ya ranar daren Juma'a. Daren Juma'a ake yin wannan kashin na farko.
Zai yi sallar nafila raka'a biyu a daren Juma'a. Bayan ya sallame daga wannan sallar nafila ɗin, sai ya karanta wannan aya amman yujibul muɗarra iza da'ahu wa yakshifu su ƙafa 2732, 2732, haka zai karanta. Bayan ya gama, ya roƙi Allah, ya faɗi buƙatansa. To wannan ayan tana cikin mujarabai gaskiyan magana, kuma ya ishe mu ishara tun daga ma'ananta. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ko wane ne ke karɓawa mabuƙaci yayin da ya kira shi kuma ya kawar masa da cuta, shi ne fasaranta. Ko wane ne ke karɓa ma mabuƙaci yayin da ya kira sa kuma ya kawar masa da cuta. Ƙarshen ayan ya ce kuma wa yaj'alukumul khulafa'ul ard, yake wato sanya ku kuke maye juna a ƙasa. Shin akwai wani Ubangiji ne tare da Allah? Ƙalilan ma tazakkarun, wato tunaninku ƙanƙani ne ƙwarai, saboda ba ko wasu suna tunani kaman sukan sanya ma Allah abin bauta, wanda ƙaramin tunani ne. To ala ayyi halin wannan aya ɗin tana da asrar sosan gaske. Duk wanda ya lizamce ta akan wata buƙata tasa na musamman, yake yin sallar nafila cikin daren Juma'a, ya karanta ta ƙafa 2732, to tabbas zai samu biyan wannan buƙata ɗin. Ko ba komai, kamar yadda na yi bayani, mun ji cewa tana cewa ne ko wane ne ke karɓa wa mabuƙaci yayin da ya kira shi kuma ya kawar da cuta. Kun ga Allah ne ke karɓa wa mabuƙaci, kuma shi kaɗai ne zai iya fitar da kai daga halin da kake ciki. To sai kashi na biyu, yadda ake amfani da ita wannan aya ɗin. Wannan kowane rana ana iya yi. Wancan da muka yi bayani kana iya ta maimaitawa, kuma in an ce abu a yi ranar Juma'a saboda falalar ranar Juma'a ne, kana iya yin kowane rana har wa yau. To ita kuma wannan ana yin ta ƙafa 12,000 ne, wato adadi. To kamar yadda na yi bayani a kashin nan na biyu, ana karantawa ne 12,000. Kuma bayan an kammala 12,000 ɗin nan, sai a ɗaga hannu a roƙi Allah, a faɗi buƙata. Kar a manta, duk sanda muka zo addu'a, yana da muhimmanci ya kasance mun yi addu'a muna fuskantar da al'amarinmu ga Allah, muna tunanin Allah a lokacin da muke addu'a ɗin, sannan kuma mu kasance cikin alwala, mu kalli alƙibla, ya zamana cewa mu keɓanta, mu daina muna addu'a muna surutu ko muna maganganu. Sannan duk sanda za mu fara addu'a mu yi istighfari, mu yi salatin Annabi, mu yi hailala. To wa'innan suna daga cikin abubuwa da ake so ga mai addu'a. Yin haka yana taimakawa. Sannan an yi addu'a babu laifi a yi ta maimaitawa, kuma a haƙura a jira wato yadda Allah Ta'ala zai biya buƙata, kar a yi gaggawa. To da fatan za mu ji daɗin wannan bidiyo kuma al'ummar musulmi za su amfana da shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Kuma kar ku manta, wayanda suke sabbin ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, da fatan za ku tuna da mu a cikin addu'o'inku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.